Yarena Addinina, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Baya so Najib ya gane halin da yake ciki, sai ya faki idon Huzaifa da Najib ya yi wuf ya bar wajen. Ya tafi can bayan wani gida da yake gefen gidan su Iman. Ya jingina a jikin katangar ya rintsa ido. Yana buɗe ido Iman ya gani da dandazon mata ƙawayenta da 'yan uwanta. Amarya ta caɓa ado kamar wata Indiya. Suna take mata baya kamar wata sarauniya. Za su shiga gidan da Suhaib yake jikin katangar. A nan za ta zauna ita da ƙawayenta. Saboda duk gidajen sun cika da mutane. Haka aka hau kallon kallo shi da Iman har suka wuce. A cikin ƙawayen har da Zubaida da Naja'atu. Suna shiga gate ɗin gidan sai Iman ta fashe da kuka. Naja'atu da Zubaida ma kuka suke kamar ransu zai fita. Sauran suka yi ta ba su haƙuri amma suna ta mamaki. Kansu ya ɗaure. Me ke faruwa ne haka suke kuka? Can gidan su Huzaifa kuma, mahaifiyar Huzaifa da ƙannensa suke fama da matar Huzaifa Zainab. Ta ɗauki 'ya'yanta da kayanta, wai ita ƙasar za ta bari. Ƙasarsu za ta tafi. Ta fasa auren tunda ya yi mata kishiya. Da tana ganin wasa ne, yau ta tabbatar da gaske ne. Da ta leƙo ƙofar gida ta windo ta ga taron 'yan ɗaurin aure, da gaske kuma ɗaurawa za su yi. Ba za su fasa ba. Maman Huzaifa da sauran mata dukkansu babu Larabci, ita kuma babu Fulatanci, babu wanda yake gane abin da take cewa. Aka aika wajen ɗaurin aure a kira Huzaifa, ba a samu ganinsa ba saboda taro. Sai aka aika aka kira Iman don ta fassara musu Larabci abin da Zainab take cewa. Kafin Iman ta fassara musu abin da Zainab take faɗa, sai suka ga Iman ta fashe da kuka ita ma. Hankalinsu ya sake tashi. Da ƙyar aka lallashi Iman ta tsagaita da kukan, sannan ta shaida musu abin da Zainab take faɗa. Shi ne fitowar Iman ta yi da ƙawayenta a cikin tashin hankali, kuma ta haɗu da Suhaib a irin halin da take ciki ko ma fiye da nata. Abu ya haɗu duk ya yi mata yawa. Tana shiga cikin gidan sai ta shiga ɗaki ta yi ta fizge kwalliyar da aka cancara mata, tana rusa kuka ana ba ta haƙuri. Najib da Huzaifa suna ta waige-waige ko za su ga Suhaib, ba su gan shi ba. Najib ya ce wa Huzaifa, "Bari in je in kira shi." Huzaifa ya ce, "To." Najib ya tafi ya kutsa cikin jama'a yana ta neman Suhaib. Sai Muslim ya gani, ya tambaye shi ko ya ga Suhaib? Muslim yake shaida masa ya ga Suhaib ya wuce ta gabansa. Ya nuna masa inda ya nufa. Suka nufi wajen da ya nufa, sai suka hango shi a zaune cikin ciyawa, ya haɗa kai da gwiwa. Suna ƙarasawa wajensa ya zabura ya tashi yana cewa, "Kar ku ƙaraso wajena, ku rabu da ni." Idanuwansa sun kumbura. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin tashin hankali, kamar mai shirin zautuwa. Najib ya durƙusa a gabansa yana lallashinsa yana ba shi baki. Da ƙyar Suhaib ya yarda ya zauna. Muslim ya ce da Najib, "Ko in je in kira su Baba ne? Ni na kasa gane abin da yake faruwa." Najib ya ce, "A'a, ba za ka iya ganin su Baba ba. Suna can cikin falon su Iman wajen masu ɗaurin auren." Daidai lokacin suka ji lasifika ana sanarwa ana cewa, "A saurara, za a ɗaura auren yanzu." Suhaib ya zabura zai tashi a gigice, ko ina zai je oho. Najib da Muslim suka riƙe shi suka mayar da shi ya zauna. Haka zuciyarsa take ta bugawa fut-fut yayin da numfashinsa yake sama yana ƙasa. Ya dafa ƙirjinsa saboda tsananin ciwon da zuciyarsa take yi masa da tsananin ciwon kai. Yana rungume da hannun Najib da ƙirjinsa. Najib ya tsugunna a gefensa. Muslim ma a ɗayan gefen suna tofa masa addu'a suna masa fifita da babbar rigarsa da suka cire masa ganin gumin da yake haɗawa. Suhaib ya ɗaga ido ya dubi Najib ya ce, "Ɗan uwana Najib, mutuwa zan yi. Ciwon da yake ƙoƙarin kama ni sanadiyyar rashin Iman shi ne zai zama ajalina. Na ɗauka zan iya daurewa na rabu da Iman, Ashe ba zan iya ba. Kar ku ji haushina, kada ku ga laifina. Kar ku ɗauka ni na ɗora wa kaina. Allah ne ya ɗora min, shi zai cire min kuma bai cire min ba. Na yi addu'a da kaina Allah ya yaye min tun ba yau ba. Sai ga shi sai ƙara son ta nake yi. Na rasa Iman, na rasa ta har abada. Haka kuma zan rasa rayuwata. Mutuwata ita ce hutu. Najib, ku yi min addu'a. Gara ma na mutu da in zauna na dawwama a cikin wahala da ƙunar rai. Na rasa farin cikin rayuwata har abada. Gara na bar duniyar. Don Allah kada ku bari Iman ta san son ta ne ya yi sanadiyyar mutuwata. Kada ku bari Huzaifa ya san halin da na shiga har ya yi sanadiyyar ajalina. Huzaifa yana da kirki, yana son Iman, zai riƙe ta. Na gode wa Allah da Iman ta sami miji irin Huzaifa. Ina son Iman ta huta a rayuwarta saboda ta sha wahalar rayuwa. Najib, na gode da ƙoƙarin da ka yi min da taimakona da ka sha yi don na samu Iman. Allah ne bai yi ba. Na gode. Najib ya rushe da kuka ya runguma Suhaib, suka ƙanƙame juna suna kuka su duka. Muslim ya yi tagumi ya sa su a gaba, yayin da idanuwansa suka cika tab da hawaye don tausayi. Yanzu ya gane maƙasudin damuwar Suhaib. Sai kawai ya yi tagumi yana kallon su, idon shi cike da hawaye saboda tausayinsu. Ana ta magana da Fulatanci a fassara da Hausa. Haka dai ake ta bayani a wajen ɗaurin auren. Liman mai ɗaura aure da waliyan ango da amarya duk sun hallara. Aka sanar cewa ga sadaki nan waliyan ango za su miƙa wa waliyan amarya. Za a ɗaura auren a kan sadaki ₦20,000. A lokacin da mai sanarwar a lasifika ya yi sanarwa. Ƙarshe sai da kowa ya gigice. Iman da ƙawayenta suka fito waje da gudu. Gwaggo da Mama da suke zazzaune a ɗakin Maman Iman da Maman Iman ɗin da sauran mata suka fito da gudu zuwa falo. Maman Huzaifa da ƙannensa da danginsu mata a cikin gida sun yi wuf sun fito ƙofar gida. Najib da Suhaib da suka ƙanƙame juna suna kuka suka yi firgigit suka rabu. Shin meye ya gigita su ne haka? Me aka ce da kowa ya firgice ya fito? Maza kawai aka sani a wajen ɗaurin aure, amma wannan ɗaurin auren ya zama na maza da mata a cakuɗe. Suna zaton wanda yake sanarwar ne bai jiyo daidai ba, ya yi kuskure, sai suka ji ana maimaitawa. Wani ma ya karɓi lasifikar yana sake maimaitawa da Hausa. Da Fulatanci, ba kuskure ba ne, gaske ne, an ɗaura auren Fatima Lamin Gombe da Suhaib Hayatu Doko. Ga sadaki nan laƙadan an miƙa. Har aka ƙara salati 10 da ƙulhuwallahu da sauran addu'o'i aka shafa. Kowa ya kasa tafiya gida sai ya ji ƙwaƙwaf. Waye Suhaib? Kowa Huzaifa ya sani, kuma saboda shi aka zo ɗaurin auren. Huzaifa yana ta yi wa jama'a bayani cewa kada su damu, haka Allah ya rubuto, ya bar wa Suhaib ya aure ta, saboda Suhaib ya zama ɗan uwansa, duk ɗaya ne shi da Suhaib ɗin. Haka jama'a suke watsewa suna tafe suna sake jinjina wannan abin al'ajabi. Wasu kuma suna ta rububin zuwa kallon Suhaib mai tsananin rabo, tsuntsu daga sama gasasshe. Masu ɗaukar hoto da bidiyo suna ta bin Huzaifa da maroƙa. Huzaifa ya yi dariya ya nuna musu Suhaib ya ce, "Ga ango can ku bi shi." Huzaifa ya miƙa wa Suhaib hannu suka gaisa ya ce masa, "Congratulations." Haka Suhaib yake kallon Huzaifa tamkar gunki. Ya rasa kalma guda ɗaya da zai fara yi wa Huzaifa ta godiya. Mamaki marar misaltuwa a fuskar Suhaib da Najib. Suhaib a cakuɗen da yake, babbar riga a hannunsa, takalminsa a hannu na Muslim, hularsa a hannun Najib, haka suka yi wuf suka fito daga ɗan saƙon da suka laɓe. Sai Huzaifa ne ya ankarar da su ya ce, "A'a, yaya ango a haka? Ku saka masa rigar da takalmin mana." Huzaifa da jama'ar da suka baibaye shi yana ta musu bayani suka ɗunguma suka yi can bakin titi inda suka ajiye abubuwan hawansu.
Baba na Doko, Baba na Kano, Baban Iman da Baban Huzaifa ne suka fito daga falon su Iman. Najib ya tare su ya ce, "Baba, ya aka yi haka ta faru?" Sai Baba na Kano ya ce, "Yauwa, ina Suhaib ɗin? Ku taho gaba ɗayanku, ku aika a kira Iman, mamarta, mamanku, Goggo, duk ku zo mu haɗu a falon Baban Huzaifa, za mu yi magana." Suhaib ya kalli Najib, Najib ya kalle shi. Suhaib ya ce, "Taɓa ni, ko mafarki nake yi?" Najib ya mintsine shi a ƙeya ya ce, "Ka ji zafi?" Suhaib ya shafa wajen ya ce, "Eh, na ji zafi. Da gaske ne kuwa ashe? Najib, ka gani na warke, na daina jin ciwon komai." Najib da Muslim suka kwashe da dariya. Yadda mamaki ya hana Suhaib sakat, haka ya yi wa Iman wannan illar ta kasa sukuni. Ta shiga ta fita, ta tambayi ƙawayenta, anya kuwa kunnuwanta sun jiye mata daidai? Suhaib aka ce? Kowa yana shaida mata abin da ta ji gaskiya ne. Suhaib ne angonta. Sai take tambayar su Naja'atu, waɗanda murna ta cika musu ciki. Wai ya aka yi haka ta faru? Suka amsa mata su ma da suke a nan cikin gida tare da ita ba su sani ba. Hajara ƙanwar Iman ce ta zo ta yi kiranta, ta ce ta zo za a shiga mitin da iyayensu. Naja'atu da Zubaida ma suka bi ta. Gaba ɗaya sun hallara a falon. Huzaifa kaɗai ake jira. Duk wanda ka kalli fuskarsa a wajen yana cike da tsananin mamaki da jinjina ga Allah bisa ikonsa da ya nuna yanzu-yanzun nan. Ikon Allah ya wuce haka. An jima Gwaggo ta ce, "Allah mai iko." Mama ta ce, "Ikon Allah." Baba na Doko ya ce, "Allah mai girma." Baba na Kano ya ce, "Allah ya wuce haka." Suhaib ya girgiza kai ya ce, "Caɓɗijan, Allah kenan." Najib ya ce, "Ka gode wa Allah, ka sake gode masa." Mamar Huzaifa ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne. Komai da yadda Allah yake tsara shi." Iman ta sunkuyar da kai ƙasa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Uhum." Huzaifa ya shigo da fara'arsa ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, na bar ku kuna jira na. Mutane nake ta sallama." Ya tafi kusa da Suhaib ya zauna. Ya yi shiru yana sauraron abin da mahaifinsa ke cewa. Bayan mahaifin Huzaifa ya buɗe taro da addu'a, cikin harshen Hausa yake magana ya ce, "Ba mu kaɗai ba, yau duk wanda ya halarci ɗaurin auren nan ya tafi da ɗimbin mamaki. Har wanda za a ba wa labari a wani waje za su yi mamakin abin da ya faru yanzu-yanzun nan. Amma duk abin da aka ce Allah ya wuce mamaki." Gaba ɗaya suka ɗauka haka ne, gaskiya ne. Baban Huzaifa ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda kuka ji, haka ni ma na ji. Cikin daren jiya misalin 12, har ɗakina Huzaifa ya je ya tashe ni ya shaida min. Yana ganin zai haƙura da Fatima ya bar wa Suhaib. Na rasa meye Suhaib?" Ya ce, "Suna ne Baba." Suhaib, baƙin da suka zo daga Kano. Na tambaye shi kamar yaya za ka bar masa Fatima, kamar wata sanda ko yadi ko atamfa da ya gani a jikinka ya ce yana so? Ya yi min bayani mai tsawo har sai da na gamsu. Na shi masa albarka akan tausayawar da ya yi. Ya sa ni a gaba cikin dare muka taso mahaifin Fatima, shi ma da ƙyar ya gane abin da muke faɗa masa. Ga bacci a idonsa, ga wani cukurkuɗaɗɗen lamari. Bayan ya gamsu da hujjojin Huzaifa, sai ya yi addu'ar Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Da shi muka ɗunguma a mota zuwa hotel ɗin da mahaifin Suhaib suke. Su ma da muka tashe su suka buɗe mana ƙofa. Muka shiga muka zauna. Muka yi musu bayanin abin da yake tafe da mu, sai suka ƙi amincewa da farko. Suka ce ba za a yi haka ba. Su da suka zo ɗaurin aure sai a buge da ɗaura musu? Huzaifa ya yi musu bayani cewar babu damuwa. Kar su damu. Allah ya sani, tsakani da Allah ya yi wa Suhaib wannan kyauta. Daga yanzu sun zama maɗauri ɗaya. Su ma suka yi ta godiya da shi albarka. Huzaifa ya roƙe mu kada mu bari wani ya sani, musamman mata. Idan aka ɗaura za su ji, don haka kar ita Fatima da Suhaib ɗin kar su sani. Najib ya yi gyaran murya ya ce, "Baba, wane bayani Huzaifa ya yi muku haka har kuka gamsu kuka yarda?" Baban Huzaifa ya yi dariya ya ce, "Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Baba, ga Huzaifa a kusa da kai." Huzaifa ya yi dariya ya yi gyaran murya, ya gyara zama ya ce, Na kasance tare da Fatima tun da aka haife ta. Ina ɗaukar ta har ta fara girma a wajena take yini. Idan tana kukan makaranta, ni nake mayar da ita, in ba ta alewa, sannan ta zauna. Haka bayan ta fara girma ta fara sanin meye duniya, meye matsalolin duniya. Ni take tara tana tambaya. Da kanta ta tambaye ni addinai daban-daban. Na wayar mata da kai. Na dinga cusa mata addinina da yadda za ta yi da kuma yadda za ta yi taka tsantsan da rayuwar duniya. Har ta girma ta san ciwon kanta. Ta san abu mai kyau da marar kyau. Na tafi Madina makaranta, na tafi da son Fatima. Anna na tafi da tsananin baƙin cikinta. A tunanina jaririn da na gani nata ne. Haka bai sa na daina son ta ba ko na tsane ta, ko na yi tunanin fasa aurenta. Ina karatu har bayan shekara guda cir da tafiya, ban samu na yi magana da mutanen gidanmu ba. A lokacin gidanmu babu waya, sai dai idan na haɗu da wanda na sani a can in rubuto wasiƙa. Na haɗu da matata Zainab, 'yar ƙasar Bahrain. Sun zo aikin hajji ita da mahaifinta. Ta nuna tana so na, har ta shaida wa mahaifinta. Abu kamar wasa. Da farko na ƙi yadda, saboda ina ganin da wacce na ajiye a nan ina tunanin ita zan aura. Domin ina ganin ni ne kaɗai zan iya aurenta. In kuma tsaya tsayin daka in ga ta kula kuma ta ci gaba da addininta, tunda uwa da uba duk ba musulmai ba ne. Mahaifin Zainab ma ya ƙi yadda, ya ce ba za ta aure ni ba. Amma ita ta dage, har sun koma ƙasarsu sai na ga sun dawo. Ni da mahaifinta muka zauna muka yi magana sosai, ba yadda na iya. Da ya amince sai ni ma na amince. Mahaifina da 'yan uwansa suka je can Madina, suka haɗu, muka tafi Bahrain zancen auren. Daga Bahrain muka ɗunguma da ita da mahaifinta muka zo Najeriya suka ga gidanmu da asalina. A nan aka ɗaura mana aure. Amma kafin aurenmu na shaida mata akwai wacce nake so kuma mun yi alƙawarin aure da ita. Sunanta Fatima. Rayuwata kankat ita nake da burin aura. Kuma ko yau idan Allah ya zan iya aurenta. Zainab tana so na take dukkan matsala. Lokacin da na zo ban samu Fatima ba, an ce ta tafi an rasa inda take. Mahaifiyata ta yi min bayani tas akan jaririn Fatima cewar ba ɗanta ba ne. Na yi takaicin, na yi kukan rashin Fatima har bayan na koma na dawwama a cikin yi mata addu'a Allah ya kare ta duk inda take. Duk da na san neman ilimi take da kuma inda za ta zauna ta yi addininta. Na haifi ‘yata ta fari, na sa mata suna Fatima saboda son da nake mata. Kamar yadda dukkaninku ta ba ku labari, na yi mata hanya ta je Saudiyya karatu muka sake haɗuwa a can. Duk da ni a lokacin na ƙaura Bahrain, amma ko da yaushe muna waya, kuma muna zuwa hajji da umara mu haɗu. Na faɗa mata ina son in aure ta, sai ta zuba min kwai, domin ta ɗauke ni tamkar yayanta. Ta nuna min ba za ta iya aure na ba. Ba don ba ta so na ba, sai don wani girma da matsayi da take ji na a zuciyarta. Ga kuma matata ƙawarta. Na nuna mata duk abubuwan da ta zayyano bai haramta aure a tsakaninmu ba. Ta amince daga baya. Tun a waya muka shaida wa iyayenmu. Babu wanda bai yarda ba a cikinsu. Mun haɗu da Suhaib da Najib a satin da za mu taho ɗaurin aurenmu. Ba ni da masaniya akwai tsohuwar soyayya a tsakaninsu. Na dai kula, Najib ya fi Suhaib fara'a da son hira. Sai na zata halittarsa ce haka, sai ban damu ba. Muka ɗunguma muka taho Abuja. To a ranar na fara sanin halin da ake ciki. Zan shigo kenan cikin falon da Najib da Fatima suke zaune, sai na ji suna hira. Najib yana shaida mata damuwar da Suhaib yake ciki a sanadiyyar sonta. Ita ma tana kuka tana faɗar halaccin da Suhaib ya yi mata. Abin da ya fi ɗaga min hankali shine da aka ce ya ƙi aure saboda jiranta, kuma ba zai yi aure ba har abada idan ya rasa ta. Ban nuna musu na ji hirarsu ba. A mota hanyar mu ta zuwa Kano nake tambayar ta yadda suke da Suhaib. Ta bani labari tas zamanta a garin Doko, da taimakon da Suhaib ya yi mata, har da yadda suka yi da matsafan da suke cutar ta. Amma bata ambaci kalmar soyayya da take tsakaninsu ba, saboda kada in sani raina ya ɓaci. Na ci gaba da kula da Suhaib da halin damuwa da yake ciki tun daga Kano har zuwansu ɗaurin auren nan.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.